Wasu daga cikin mutane na ganin kamar bai kamata a ce ga Profesa yana sayar da kayan miya a kasuwa ba. To, saƙona ga mutane masu irin wannan tunanin, sai kuma su zo su fito da wata magana cewa bai kamata a riƙa ganin Profesa na cin bashi ba.
Farfesa Nasir Hassan Wagini na Jami'ar Umaru Musa da ke Katsina ya jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin mamaki dumu-dumu bayan da suka gan shi ya ajiye girman kai yana sayar da kayan miya a wata kasuwar ƙauye.
Yayin da wasu suke nuna takaici suna cewa ba girman babban malamin jami'a ba ne sayar da kayan miya a kasuwar ƙauye.
Wasu kuwa na ganin kankantan albashin malaman jami'a ya isa ya zama hujja da za ta sa duk wani malamin jami'a ya bazama yin duk wata sana'a da za ta rufa masa asiri komai kankantanta.
Ba da daɗewa ba wani profesa ya hito ya yi bayanin albashin profesa bai isa. To, ni na tabbata albashina na profesa baya isa ta sayan magi da omo da 'yan kawai 'yan kayan tireda na, albashina ba zai ishe ni ba.
Sannan za a iya cewa farfesan ya goge wa matasa masu digiri haddatas, musamman masu zaman jiran samun babban aiki.
To, ina kira gare su, aiki ya yi kaɗan a ƙasar nan. Kada su tsaya jiran aikin gwamnati.
Sana'a sa'a, Farfesa ya ce tsakaninsa da sana'arsa sai san barka.
Wannan sana'a ta riƙe ni, ta yi mani riga, ta yi mani wando. Sannan kuma cikin duk rufin asirin da sana'a ke yi, wannan sana'a ta yi mani. To, albarkacin sayar da kayan miya da sayar da hatsi da nake yi, na samu alkhairai kala kala. Kuma yanzu zaman da ake yi, in ka lura irin gidan da nake so. An haife ni a cikin garin Batsari. Na yi makarantar firamare a Ɗanwaira Primary School da ke cikin garin Batsari. Sannan na fara yin sakandare aji ɗaya zuwa uku a Government Day Secondary School Batsari, wadda yanzu ta koma Government Pilot Secondary School Batsari. Daga nan na wuce Dutsin-Ma, Government Science Secondary School Dutsin-Ma, inda na kammala karatun sakandare na. Na fara karatun NCE a Isa Kaita College of Education Dutsin-Ma. Daga nan sai na wuce Jami'ar Bayero University da ke garin Kano, na yi digiri na farko. Na yi digiri ɗina na farko a ɓangaren tsirrai, wato abin da ake ce ma botany da Turanci. Na kuma koma na yi masters a nan makarantai, inda na ƙara karatu a kan wannan ɓangare na botany a plant physiology. Sannan na wuce Jami'ar birnin Alƙahira, wato Cairo University, inda na yi PhD ɗina. Na gama PhD a shekara ta 2014, inda na dawo na ci gaba da aikina a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua da ke nan cikin garin Katsina. Yanzu ni profesa ne a ɓangaren ilimin albarkatun da ke cikin tsirrai. Yanzu shine matakin da nake ciki. Sannan ni ɗan kasuwa ne kuma ni manomi ne. Ina da sana'o'i kala kala wanda tun ina ɗan ƙarami na fara su, tun ina JSS 2 na fara sana'a, kuma har zuwa yanzu ina yin sana'a. Iyaka wasu yanzu na girma da yin su na haƙura da su, amma wasu ina yin su har yanzu. Kaɗan daga cikin sana'o'in da nake yi bayan noma da kiwo da sai da hatsi da sai da kayan miya, na iya sana'o'in hannu kamar irin ɗinki, ɗinki na maza, sannan na iya ɗinki na mata, sannan na iya sirfani na maza, sannan na iya sirfani na mata. Na iya ƙira, na iya ziga. Sana'o'i da yawa dai na iya, waɗanda yanzu duk na daina yin su, amma dai na iya sana'o'i da yawa gaskiya. Yanda na fara kasa kayan miya a cikin kasuwa, tun kafin in zama ma'aikacin gwamnati nake kasa kayan miya. Iyaka dai jama'a ba su san ina kasawa ba ne sai lokacin da na zama profesa. Shine abin ya yaɗu cikin duniya, ake ta mamaki ga profesa na kasa kayan miya. Amma ni dama ɓangaren karatu na, ɓangaren ilimi na, ɓangaren ilimin tsirrai ne. Sannan kuma tsirran nan su nake nomawa kuma su ne nake saidawa. Iyaka dai da salon nawa na saida su da na noma su ya sha bamban da mutanenmu irin wanda muka gada kaka da kakanni. Saboda yanzu ɗin nan ma da muke hira da kai, ka gani a nan ɗin nan ina ta yin ciniki, ka ga da kwai lokacin da sai da ka yanke muka yi maganar kasuwa sannan muka ci gaba, wanda ba irin shi aka saba ba a can kaka da kakanni. Jama'a, wasu daga cikin mutane na ganin kamar bai kamata a ce ga profesa yana sayar da kayan miya a kasuwa ba.
To, saƙona ga mutane masu irin wannan tunanin, sai kuma su zo su fito da wata magana cewa bai kamata a riƙa ganin profesa na cin bashi ba, tunda na tabbata akwai profesoshi da yawa da ake bi bashi yanzu. Amma dai gaskiya ni babu mai bi na bashi. Kuma hasali ma ni ban taɓa cin bashin gwamnati ba, ban taɓa cin bashi ba. Ban taɓa cin bashin gwamnati ba. Sannan kada su ɗauka talauci ne ya sa ni nake yin sana'a. A'a, wannan sana'a ta riƙe ni, ta yi mani riga, ta yi mani wando. Sannan kuma cikin duk rufin asirin da sana'a ke yi, wannan sana'a ta yi mani. Hatta hidimar iyali, hidimar gida duka ina yi da wannan sana'a wadda ka tabbata ba da daɗewa ba wani profesa ya hito ya yi bayanin albashin profesa bai isa. To ni na tabbata albashina na profesa baya isa ta sayan magi da omo da 'yan kawai 'yan kayan tireda na, albashina ba zai ishe ni ba in saye su. To amman saboda kasuwar da nake yi za ka ga ba abin da ya fi ƙarfina, wanda dai duk abin da ɗan adam ke yi dai matsakaicin hali, to ni ma na fi ƙarfin shi. To albarkacin sayar da kayan miya da sayar da hatsi da nake yi na samu alkhairai kala kala. Na farko dai tun kafin in fara aikin gwamnati na yi aure, sannan lokacin da na yi aure a gidan kaina na zauna, kuma gida wanda duka dai community ɗinmu babu wanda ke da irin gidana a lokacin, da kuma sana'a na yi shi. Dan na fara aiki ne a secondary school, kuma ba ina alfahari ba. Amma dai ko a lokacin da na fara aiki a secondary school, a lokacin ko principal ɗinmu baya da gida kamar gidana. So ɗaya daga cikin ribar da na fara ci ta kasuwanci kenan. Sannan lokacin da na fara aiki a jami'a shi ma da mota ta mai kyau ta zo a gani wadda ba kowa ke da irin ta ba, da ita na zo jami'a na fara aiki. Ka ga duk albarkacin kasuwa ne da nake yi, wanda in za ka tara albashina tun daga lokacin da na fara aikin zuwa lokacin da na zo da motar, ka san albashin bai isa ya sayi motar ba. Haka kuma yanzu zaman da ake yi, in ka lura irin gidan da nake so shi na gina, wanda ko minista ya yi shi, Alhamdulillahi. Haka irin motar da nake so ita na saya, ita ma ko minista ya hau ta, Alhamdulillahi. Sannan yarana na sa su makarantu masu kyau, kuma ina biya masu, ina samun duk abin da nake buƙata na biyan na ɗaukar ɗawainiyar iyalina. Yanzu haka babbar yarinyata tana karatu a private university, tana karanta Doctor of Physiotherapy. Ka ko san irin wannan karatun a private university yana da tsada. Albashina gaba ɗaya ba zai iya ɗaukar ɗawainiyarta ba in na tsaya gare shi shi kaɗai. To ka ji kaɗan daga cikin nasarorin da na samu a kasuwanci. To farko dai ina da shawarar da nake so in ba matasa da ɗalibai kan kama kasuwanci tun daga ƙananan sana'o'i. Kada su tsaya suna jiran babban jari ko kuma wata babbar sana'a ko kuma wani babban aiki kafin su fara zama da ƙafafuwansu. Kada su rena kaɗan. To ita sana'a ana fara ta ne da kaɗan. Duk wanda suka gani da babbar sana'a, manya manyan masu kuɗinmu, to daga ƙarama suka fara. Daga samun ilimin ƙaraman za ka ga ita ƙaramar ce ke girma ta bunƙasa ta zama babba. Sannan kuma kada su daina sana'o'in hannu. Sana'o'i irin su ɗinki, irin su gyaran babur, gyaran mota, wayarin, gyaran ruwa. Duk irin waɗannan ƙananan sana'o'i, sana'o'i ne masu kawo riba kuma waɗanda ke da rufin asiri. To ina kira gare su, aiki ya yi kaɗan a ƙasan nan. Kada su tsaya jiran aikin gwamnati. Kusan yanzu aikin gwamnati na in mutum bai da buri sosai shine yake tsugunnawa jiran aikin gwamnati. Ka kalli ₦70,000, ₦70,000 me za ta yi mai iyali? Wanda kwana nawa kai kanka a saurayi za ka cinye ₦70,000. Amma a kasuwa idan Allah ya buɗa maka rana ɗaya za ka iya samun ₦70,000 ɗin nan. Ban san ko so nawa na samu ₦70,000 ba a rana ɗaya. Wani lokaci ma a minti 5. Su daina jin kunyar sana'a in dai halastacciyar sana'a ce. Ina kira ga matasa a daina jin kunyar yin sana'a ko da tura ruwa a kura ne. Dai in taƙaice maka labari, wallahi ni ma na tura ruwa a kura. Yanzu da kwai waɗanda na san sun sani kuma ni ma na sani. Ni ke tura ruwa ina kai musu a kurarsu. Amma yanzu in sun gani, "Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe," suke cewa.
Rashin aikin yi yana cikin manyan matsalolin da ake fama da su a arewacin Najeriya. Sai dai malamin jami'ar ya ce akwai sirrikan da miliyoyin matasan da ba su da aikin yi ba su fahimce su ba.
Akwai sirrika na sana'o'i da dama waɗanda matasanmu na wannan lokacin ba su san da su ba. Saboda da sun san da su, da zai wahala ka je rumfan mai shayi ka tarar da matashi biyar, shidda suna zaune haka nan, fira kawai suke yi, su yini fira wajen shi har dare ya yi, sannan su tafi su kwanta. Ba su aikin fari, ba su na baƙi. Saboda rashin sanin sirrikan ƙananan sana'o'i da ke da kwai waɗanda ko da a nan rumfar da suke zama ɗin za su riƙa yi suna samun kuɗi. Bari in baka misali daga ciki. Ka ga ɗinkin hula sana'a ce wadda ba ta buƙatar wani total concentration. In ka zo ka zauna fira wajen mutum, ka ɗauko hularka ka riƙa ɗinkawa, za ka ga a sati 3 mutum ya ɗinka hula ta naira 20,000, 25,000. To maimakon ka zo ka zauna fira kawai, idan ka kawo ɗinkin hulan nan, ka ga kana samun wani abu, ba zaman banza kawai kake yi ba. Sai kuma shagon da kake zama kana fira na mai tireda. Ƙila za ka ga shi kayan tireda yake sayarwa. To kai me zai hana ko recharge card ne, kai kuma sai ka zo da shi yana aljihunka. Idan an zo wajen shi sayan recharge card ko sayan data, sai kai ka saida tunda shi tireda kawai yake yi.
Bayan da labarin Farfesa Wagini ya karaɗe kafofin sada zumunta, wasu mutane sun riƙa cewa babu amfanin yin karatun boko tunda dai har Farfesa zai bige da sayar da kayan miya. Amma kuma Farfesa Wagini ya ce sam baya da na sanin karatun boko mai zurfi da ya yi. Hasali ma karatunsa yana taimaka masa sosai wajen zamanantar da bunƙasa harkokin kasuwancinsa.
Na farko cikin kasuwar da nake yi, kaga ina saida kayan hatsi, ina saida kayan gwari, wato su kayan cefane, tattasai, tumatiri, albasa. To da yawa muna bincike na kan alfanun da ke cikin waɗannan dukkan tsirrai da ka sani. So ina haɗa ɗalibai na yin research a kan me ke saurin lalata waɗannan, me ke sa waɗannan kuma su daɗe ba su lalace ba. Sannan ya za a yi, wane salo ne za a yi wajen adana waɗannan abubuwan? Ko ta yin amfani da refrigerator ne, ko ta shanyawa ne a busar da abu, ko to duk waɗannan ina amfani da waɗannan salon wajen haɗa koyarwa ta da kuma sana'ata. So koyarwa ta tana taimaka ma sana'ata sosai. Yanzu haka ina saida busasshen kayan miya duka. Amma busasshen kayan miyar da nake saidawa tun daga tumatiri, tattasai, tarugu, irin shanyar da na yi mashi ba irin shanyar da ake yi ta gargajiya ba ce ba. Ina amfani da dehydrator ne in shanya shi. Sannan mun gano cewa idan aka yi irin wannan shanyar, za ka ga quality, nagartai abin da aka shanya ɗin zo da lafiyayye fresh abun nan vegetables da kuma wanda aka yi processing akwai ɗan bambanci kaɗan. Amma bambancin wanda aka yi dehydrating kaɗan ne bisa ga bambancin shi da ke fresh one. Amma wanda aka shanya a rana, rana ta zo ta busar da shi da ƙura, da ƙwari, da ƙudaje, to za ka ga duk yana da ɗan contaminations, yana da ƙasa, yana da sauran abubuwa da yawa. Amma za ka ji wanda muke amfani da shi, wanda muke sayarwa yanzu, za ka ji ko ɗanɗanon shi kaɗan ne ya sha bamban da fresh. To waɗannan kaɗan daga cikin hanyoyin da muke amfani da ilimin da muka samu na zamani a cikin kasuwar da muke yi kenan. To akwai ba tafiyar da bata da ƙalubale. Haɗa kasuwa da aikin koyarwa yana da ƙalubale sosai. Amma dai sauƙin da yake zo mamu, mu ka san malaman jami'a aikinmu kana iya juya shi yanda kake so in dai za ka yi adalci. Kana iya tsara komi naka, ka tsara awoyin da za ka yi a makaranta, ka ba da awoyin da kowane idan kana da ɗaliban da kake dubawa, za ka ba su rana kaza, ƙarfe kaza zuwa kaza su zo su same ka. Kai kuma ranar da za ka je kasuwa za ka tabbata cewa ba ka da aiki ko ɗaya a ofis. To sai ya baka dama zuwa kasuwa ka yi harkokinka. Sannan idan aikin ya ritsa da dole sai ka zo kuma ga kasuwai. To shi kuma mun ƙulla mu'amala da 'yan kasuwa sosai mai kyau. Saboda na yi building trust tsakanina da duk 'yan kasuwar da muke hulɗa da su. Yanzu ko nan ɗin nan da nake zaune, idan ina son a yi man lodin mota, ba ko kwabo na, waya kawai zan kira in ce ina son kaza da kaza da kaza da kaza, a haɗa su a kawo mani waje kaza. Duk inda nake so a kai mani za a kai mani. Maganar kuɗi sai sadda na zama ready sannan sai a kira ni mu yi bayani. To akwai shawarar da nake so in ba Game garin al'umma waɗanda ke son su fara kasuwanci amma suna jin tsoro ko fargabar farawai. Na farko dai, idan kana da ɗan abin da za ka fara kasuwanci da shi a aljihunka, mutane na tsoron su fiddo jarinsu su saka a kasuwa a cuce su. An yi ba ɗaya ba ba biyu ba. Mutum ya saka jari amma abokan kasuwancin ko su gudu ko kuma tun da sun anshi kuɗin shi kenan sai su canza hali. Wannan na cikin abubuwan da ke ba mutane tsoro da shiga kasuwanci. To ina kira ga gaba ɗayan al'umma mu ji tsoron Allah, mu riƙe amana. Sau da yawa ba da bashi ba shi ke da wahala ba, biyan bashi shi ke da wahala. Ina da babban burin da nake da shi a harkokin kasuwanci na da kuma wanda nake son in ga matasa sun yi. Ni dai nawa ina da burin yanzu a ce ka san kayan cefane da muke sayarwa sun zama seasonal, wato da Hausa me ake ce ma seasonal? Na lokaci. Za ka ga akwai lokacin da za a zo gaba ɗaya a kasuwa babu ɗanyen tattasai ko ɗanyen tumatiri ko ɗanyen tarugu. To na zauna ƙasashen waje, na zauna ƙasar Misira. A can ƙasai babu lokacin da babu kayan cefane. To a nan ni ma ina son in Allah ya bani iko in kawo dubarar da za mu zo mu ma kowane lokaci muna iya yin waɗannan kayan lambu. Ba dole sai lokacin rani ba ko lokacin damana. Har tsakiyar damana da farkon damana da kowane lokaci, wannan shine babban buri na in ga ina yin su ta hanyar greenhouse ne ko poly house, duk yanda ta kama dai in Allah ya yarda wannan shine babban buri na. Sai kuma mu ƙara samo hanyoyin inganta su waɗannan kayan su daina saurin lalacewa. Duk da dai yanzu akwai da yawa waɗanda za ka ga sun yi kwanaki ba su lalace ba, amma still ina son in ƙara samun ƙoƙari ba da himma wajen ganin mun kawo waɗanda za su riƙa daɗewa ba su lalace ba. Wannan na ɗaya daga cikin manya manyan burika na. Sai na biyu, ina da gurin da nake so in ga na daina ganin matasa zaune gindin inuwoyi ko ƙofar shaguna ko majalisu suna zaman banza suna fira kawai. Ina da burin in ga cewa kowannensu ya tashi ya kama sana'a ya daina zaman banza.